Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu, a inda muke karanto muku wannan littafin mai suna Rayuwar Bintu, wanda Zinat ta rubuta, ni kuma naku a kodayaushe nake karanto muku. A baya mai saurare bai manta ba, mun tsaya a inda Bintu ta dawo daga siyo Hajja magani, ta zo ta tarar da Khadija tana ta faman kuka, a inda ta tambaye ta me yake faruwa, ta nuna mata cewar Allah ya yi wa Hajja rasuwa. A nan muka dakata, a yanzu kuma za mu ci gaba. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna mana ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Hakanan tana jin muryan Khadija na yawo cikin kwanyarta. Yaya Bintu, mun rasa Hajji. Hajji ta rasu, ta tafi ta bar mu, mun zama marayu. We have no other one. Ƙarasawa ta yi jikin gadon da Hajjan take a firgice, sannan ta shiga jijjiga ta tana faɗin, Hajji ki tashi, ki tashi don Allah, ni na san ba za ki mutu ki bar mu ba. Ke da bakin kika yi min wannan alƙawarin. Please ki tashi. Abin da ta dinga faɗi kenan tana kuka mai tsuma rai, har sai da ƙarfinta ya ƙare, zamewa ta yi a gurin ta zauna a ƙasa tana shishsheƙar kuka. A wannan lokacin kam har muryarta ya fara dashewa, amma duk da haka bata bar maganar ba. Ki tashi Hajje, please. Nurses ne suka shigo sannan suka ɗauki gawan aka je aka yi mata sutura, a take kuma aka yi providing ambulance, sannan aka ɗauke su aka kai su gida. Kankace mai rasuwar Hajji ya baza unguwarsu, nan da nan gidan ya cika makil da jama'a saboda hali na gari da kowa ya san Hajjan da shi. Hakanan mutuwar tata ba ƙaramin jijjiga mutanen unguwar ya yi ba. Sanda suka iso gida, a tsakar gida aka ajiye gawan nata kafin lokacin jana'iza ya yi, sai a kai ta gidanta na gaskiya. Daman su Mamman Nur ba sa nan don ya je ɗauko su Amir daga makaranta. Sanda suka dawo suka riske labarin mutuwar kakar tasu, ba ƙaramin jijjiga Mamman Nur ya yi ba. Though he couldn't cry because he is in a situation whereby hawayen ma sun kasa zubowa. Hajjan da jiya suke tare, in fact yau ta bar su. In fact yau ya bar su a asibiti fa, ashe dai ganin ƙarshe mata ba tare da ya sani ba. Ashe dai ita ɗin tafiya za ta yi ta bar su. Ilham ƙarasawa ta yi wurin da Hajjan ke kwance, tana ƙoƙarin yakice likkafaninta. Tana ƙoƙarin yakice likkafanin tana faɗin, me yasa za ku rufe fuskar Hajjena? Ba ku san ana zafi ba ne? Da ƙyar aka zo aka janye ta, ana faɗin, Ilham, Hajji Allah ya yi mata rasuwa. Addu'a za ki mata kin ji? Kuka ta saki tana ihu, ni Hajjena ba ta mutu ba. Ta ce sai na girma za ta daina yi min tatsuniya da daddare, kuma kun ga har yanzu ni yarinya ce, so ba za ta mutu ta bar mu ba. Haka ta ringa rigima tana kuka, duk wanda ke wajen sai da ya zubda ma yaran ƙwalla, barin ma wanda suka san halin ubansu. Haka aka sallaci Hajjan aka kai ta gidanta na gaskiya, kuma babu laifi alhamdulillah ta samu mutane. Yusra a wurin classmate ɗinsu ta ji labarin rasuwar Hajje. Ranar zama ta yi speechless tana mamaki kafin ta dubi anti ta ce, ɗazun nan fa muka rabu da Bintin, ta zo nan gida kan ta je ta siya ma Hajjan magani ta kai mata asibiti. Anti ta ce, ikon Allah kenan, mu ma namu Allah, muna namu Allah yana nashi. Allah Ubangiji ya ji kanta da rahama. Amin, cewan Yusra ɗin tana hawaye nan anti ta ce ta shirya su je su yi musu ta'aziyya tun da dare bai yi ba. Ai kuwa haka suka je gidan, suna shiga ta rungume Bintu suna kukan rashi tare a duk a lokacin har idanun Bintu sun gama kumbura. Amma hakan bai sa ta daina kukan ba, sai ma abin da ya ƙaru.
Dare su Yusra suka tafi tare da alƙawarin gobe za ta dawo. Godiya Binti ta yi musu har da antin kafin suka wuce gida. Ranar babu girkin da suka yi tun na safe da Khadija ta yi ta kai musu abinci a hospital. To ma ina ma suke ta girki, ko ma sun waye girki, to me za su dafa, tun da last taliyan da ya rage shi Khadijan ta dafa yau da safe. Batun mahaifinsu kuma ba su san yana ina ba, tun da Mamman ya tabbatar musu bai attending funeral ɗin kakar tasu ba. Har 10n dare mata na shigowa su yi musu ta'aziyya su tafi. A daidai wannan lokacin ne mahaifin nasu ya dawo duk a bige, sai tangal-tangal yake yi kamar zai faɗi. Bintu tsabar kunya da takaici bata san sanda ta tashi ta yi ɗaki ba, tana jin yana ta haukansa amma babu wanda ya kula shi. Bata ankara ba ta ji shi a ƙofar ɗakin nasu cikin maye ya ce, "Don ubanki ina miki magana shine za ki shigo ɗaki ki bar ni a waje?" Cikin kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, Abba." ‘Yar tsaki ya yi sannan ya ce, "Ina abinci na?" Cewa ta yi, "Babu." Aiko ya hau balbali on top of his voice. "Babu abincin za ki ce min don baki da hankali? Wato ni ba mutum ba. Wato ni ba mutum ba, ba ku zan yi ni a waje sannan in dawo gida a ce min babu abinci? Kanku kaɗai kuka sani? To wallahi ba ku isa ba." Daga nan ya juya ya fita, ya wuce kicin. Ji suka yana ta musu wurgi da kwanukansu. Shi a dole yana dube-dube ko zai samu abinci, sai dai babu. Bintu kuka kamar ranta zai fita, haka Khadija ma, gashi Mamman baya cikin gida, ganin bayi da niyyar bari. Gashi matan da suka zo musu ta'aziyya daga cikin unguwa sai kallon shi suke yi suna kuskus. Ya sa ta ƙarasa gare shi ta riƙo shi tana, "Abba, mu shiga ciki ka kwanta, don Allah dare ya yi." Yaki ce ta yi ya ture ta gefe ta faɗi, sannan ya yi hanyar fita daga gidan. Allah ya taimake ta ba duwatsu a gurin, so bata ji ciwo ba. Khadija ne ta zo ta ɗaga ta tana yi mata sannu. Haka matan ma kafin su yi musu sallama suka tafi. Da Mamman ya dawo zai rufe ƙofa, Binti ta ce, "Mamman, Abba bai dawo ba fa." Rai ɓaci Mamman ya ce, "Ni na riƙe ƙafarsa ne? Ko ni na ce ya tsaya a waje har iwar haka?" Calmly Binti ta ce, "Na ce dai kada ka rufe ƙofan." Rai ɓace Mamman ya dangwarar da katakon a gurin, daman da shi suke rufe ƙofar, sai su tura dutse mai nauyi ya tare tunda ba su da ainihin ƙofa a jikin mashigar gidan. Har wuraren 12 mahaifin nasu bai dawo ba. Hakan ba ƙaramin tada hankalin Binti ba, don ta san duk abin da zai yi to gida yake zuwa ya kwana, bai taɓa kwana a waje ba. Da Khadija ta ga tana ta Safa da Marwa ta ce, "Ya Binti, ki zo ki kwanta, ki daina damuwa da bawan Allah da bai damu da al'amuranmu ba. Ki daina damuwa da bawan Allah da bai damu da al'amuranmu ba." Hararanta Binti ta yi sannan ta ce, "Ki kwanciyarki Khadija, ce miki ne shi nake jira?" Taɓe baki Khadija ta yi sannan ta kwanta ta lulluɓa, ba wai don tana jin baccin ba, a'a, kawai dai ta kwanta ɗin ne saboda ta rasa abin yi, sannan tunanin rashin da suka yi ma kaɗai ba zai bar ta ta yi baccin ba. Har aka yi sadakan uku ba su girka komai ba. Har aka yi sadakan uku ba su girka komai a gidan ba, tunda ko sun ce za su yi girkin ma ba su da abin girkawan. Don ma ana kawo musu sadakan abinci daga cikin unguwa. Haka Yusra ma kullum in za ta zo sai ta taho musu da abinci daga gidansu. A yau ne ma da antin ta kuma zuwa ta ɗauki 5K ta ba su wai na sadakan uku. Godiya Binti ta yi tare da yi mata Allah ya saka da alkhairi. Ajiye kuɗin ta yi safely tunda already wasu sun kawo irin su biskit da dai sauransu. Shi suka harhaɗa suka ƙulla a leda.
Suka baiwa jama'a, inda suka ce sun haɗa sadakan ukun da bakwai. Don yamma da yamma Yusra za ta tafi, Binti ta ɗauko 5K ɗin nan ta miƙa mata tare da cewa, "Ga kuɗinki ƙawata, na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi." Hararanta Yusra ta yi sannan ta ce, "Ba na so, ki riƙe a hannunki." Fuskar tausayi Binti ta yi sannan ta ce, "Don Allah ki karɓa mana." Kai tsaye Yusra ta ce, "Allah ki bar shi kawai." Sororo Binti ta tsaya tana kallon Yusran da mamaki. Tana kallon Yusran da mamaki. Gyaɗa mata kai Yusran ta yi sannan ta ce, "Ranar bayan tafiyanki sai gashi an zo nema na wai zan yi wa wata amarya lalle. Wallahi da na gama musu ita da wasu few ƙawayenta, 25K suka bani Bintu. Ina dawowa gida na maida ma anti kuɗinta. Bayan nan ne na samu labarin rasuwar Hajjan, shine muka taho gidan nan kusan magarib." Minti cewa ta yi, "Koma menene dai, ai bashi na karɓa, ba kyauta na ce ki bani ba." Dariya Yusra ta yi sannan ta ce, "To ni kuma na yi niyyan ba da kyautan, sai a ƙyale ni." Daga nan Yusra ta yi gaba abinta. Binta Binti ta yi tana murmushi kafin ta ce, "To tsaya in raka ki mana." "Ba na so, ki koma gida." Dariya Binti ta yi sannan ta yi sauri ta kamo ta tare da riko hannunta ta ce, "Thank you so much, ƙawata." Yusra ta ce, "Babu godiya a tsakaninmu, Bintu." Sai da Yusra ta wuce gida sannan Bintu ta dawo gida tana gode ma Allah da ya bata ƙawa irin Yusra, don ta san samun irinsu a zamanin yanzu is very rare. Ga shi daman magungunan da ta saya ma Hajjan tun ranar barinsu ta yi a gurin tsabar rikida, bare ta yi tunanin mayar ma da masu shagon su maido mata da kuɗinta. Ɗaki ta wuce ta buɗe jakanta ta ciro kuɗin da aka yi bata ta haɗa da 5K ɗin, making 12K duka, sannan ta mayar cikin jakar tare da tunanin daga baya za ta samu Mamman da Khadija sai su yi shawaran ya za su yi da kuɗin. Mami yau da kanta ta shiga kicin tana girki, kasancewar Muallim yana hanya. She missed her first son. She missed her first son so much. Kamar yadda take da tabbacin shi ma ya missing ɗinta da kuma girkinta. Shi yasa ta yi deciding ta yi masa favorite ɗinsa da hannunta. Su Ngozi an zama 'yan kallo, don Momi cewa ta yi su bar ta ita kaɗai za ta yi girkin, babu abin da suke taimaka mata da shi in bai da miƙo min wannan, miƙo min wancan, ko kuma ta ɗan sa su gyaran kayan miya ko yanka albasa da dai haka. Tana cikin yin girkin sai ga kiran Muallim ɗin ya shigo. Kiran Ngozin ta yi ta ce, "Yi min picking call ɗin nan ki sa a hands free," don hannunta duk ya ɓaci da fulawa, tana shirin kwaɓin pancake ne. Picking call ɗin Ngozi ta yi tare da sawa a hands free, ji ne wata zazzaƙar murya na faɗin, "Mami na, fushi nake yi da ke, tun safe baki kira ni ba, bare ki ji ko na kamo hanya ko ban kamo ba. Duk da ina fushin haka ne ta tsammanin kiranki, but you didn't call me. Ni kuma kin san ba zan iya fushi da ke for so long ba. Ni kuma kin san ba zan iya fushi da ke for so long ba. Ko ina so, I decided to call you instead. I hope you are fine." Murmushi Mami ta yi sannan ta ce, "Absolutely fine, dear. Waya na ba recharge card tun safe, ban samu time na yi recharging ba. Kuma a gabana kuka yi waya da daddyn ku, shi yasa ya kake, ya hanya?" Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Alhamdulillah, yanzu na shigo Gombe." Cewa ta yi, "To Allah ya kawo ka lafiya, Muallim." "Amin, momina. Hope you are cooking my favorite. Hope you are cooking my favorite Ne don na ji kin ce you are busy all day. Dariya ta yi sannan ta ce, "Sure son. Yanzu ma abin da nake yi kenan." Cike da jin daɗi ya ce, "That is my lovely mommy." Kwaikwayon muryar shi ta yi tana, "And my lovely son is coming home." Dariya suka yi duka kafin suka yi sallama. Ta ce ma Ngozi ta ɗauke wayar ta je ta sa mata a caji, ita kuma ta ci gaba da ayyukanta. Daga cikin kicin ɗin ne ta jiyo Mu'azzam na waya da yayan nashi a falo, har ya ta samu ta gama ayyukanta ta sa Ngozi ta je ta jera a dining, don kaf a cikin masu aikin ta tafi aminta da aikin Ngozi ɗin. Fitowa ta yi falon tana kallon Mu'azzam da ke kwance kan sofa ya rungume filo yana ta yi ma ɗan uwan shi shirme, shi kuma ya biye mai suna ta yi, yayin da ƙasan kafet ɗin kuma system ɗin shi ne da wasu documents ya ajiye gefen system ɗin. Can gaban TV kuma abin playing game ne a ajiye, ya saka "Stop while the TV is still on." Jijjiga kai mami ta yi sannan ta ƙarasa kusa da shi. Ta ɗaga documents ɗin tare da kai hannu kan system ɗin. Ta fita daga page ɗin da yake tana shirin kwashewa. Cikin sauri cike da shagwaɓa ya ce, "Mami, kar ki kashe, aiki nake yi." Ɗan shafa kanshi ta yi sannan ta ce, "Aiki ko phone call, Mu'azzam? Because as long as I can remember, tun da muka yi sallama da Mu'allim a waya ya kira ka kuma har yanzu wayar kuke yi." Turo baki ya yi sannan ya ce, "Mu'allim, ka ji momi ko? Wai in daina waya da kai." Dariya Mu'allim da mamin suka yi sannan mami ta ce, "Au sharri ma za ka yi min? To ka ga tafiya na." Ni kan Mu'allim da ke jin su dariya kawai yayi. Hakanan yana Allah yana Allah Allah ya iso gida because only God knows how much he misses them. Gaban tibin mami ta ƙarasa shi ma za ta kashe, ya yi sauri cikin ƙara a shagwaɓe wanda har Mu'allim da suke waya sai da ya tsorata. Cewa ya, "Kar ki kashe, mami," sannan ya shiga bubbuga ƙafan shi jikin sofa. Cikin sigar shagwaɓa yana, "Yaya Mu'allim, ka ce kar mami ta kashe min game ɗina, please." Ya ƙarashe maganar kamar zai yi kuka. Mu'allim ya ce, "Calm down, I will talk to her, kaji? Kar ka ɗaga hankalinka, it is not good for your health." Turo baki ya yi sannan ya ce, "To ka faɗa wa mami." Mami riƙe baki ta yi tana, "Oh ni yasu." Mu'azzam na kai ƙarar mami. A shagwaɓe ya ce, "Wai in ji yaya ki haƙuri kar ki kashe." Dariya ta yi sannan ta ɗale sama tana, "Nima daman tun da baka so in kashe ba zan kashe ba, Mu'azzam, don ban shirya ma rigimar ka ba." Wuraren 4 da 'yan mintuna Mu'allim ya shigo. Wuraren 4 da 'yan mintuna Mu'allim ya iso gida. Da gudu Mu'azzam ya rungume shi cike da murna yana faɗin, "Oyoyo yaya Mu'allim." Rungume shi Mu'allim ɗin ya yi yana shafa lallausar gashin kan ƙanin nashi ya ce, "Oyoyo little bro, I missed you." A shagwaɓe Mu'azzam ya ce, "I missed you more." Daddy ne kama hannun mami ya ce, "Sweetheart, mu tafi ɗaki abunmu," tunda junansu kaɗai suka sani. Dariya mami ta yi kafin su ankara kuma sai ga yaran duka biyu sun zo sun mamaye su da runguma. Mu'allim na faɗin, "Ba mu da kamar ku ai, mami da daddy." Murmushi daddy ya yi sannan ya ce, "Ya hanya to?" "Alhamdulillah," Mu'allim ɗin ya bashi amsa, yayin da mami ta ce, "Ya ka baro mutanen Yola? Hope kowa lafiya?" Ya ce, "Duk lafiyar su ƙalau, sun ce a gaishe ku duka. And before in manta ma, Hajja ta ba da kalwa a kawo miki, yana mota." Ware idanu daddy ya yi, "Kalwa fa ka ce, son?" Ya ce, "Wallahi fa daddy, to ya zan yi?" Ya tsina fuska daddyn ya yi Sannan ya ce, "Ka kyauta to, na san yanzu duk motar ta ɗumame da warin kalwa." Dariya Mu'allim ya yi sannan ya ce, "Exactly, Daddy. Kamar ne amai a haka na ringa ji wallahi. Kamar ne amai haka na ringa ji wallahi. Da yarwa ma zan yi, amma sai na tuna ba kyau almubazzaranci, shi yasa na fasa." Ya ƙarashe maganar yana satan kallon Mami mischievously. Hararan su Mami ta yi sannan ta ce, "Eh, ku faɗi ko me ma kuke so ku faɗa. Duk zai koma kunnen Hajjan, kuma in na ga dama na daina miyar kukan kenan a gidan nan." Dariya suka yi duka. Daman they are just trying to tease. Kullum maganar kenan. In dai zai zo daga Yola, to sai Hajja ta bashi kalwa ya kawo ma Mami. And the father will complain of how it smell. Ita kuma Mami sai ta yi ƙorafin ba za ta sake miyar kuka ba, tunda an ci ma kalwa mutunci, bayan kuma ba dainawa take yi ba. Masu saurare, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba za a ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sababbin shirye-shiryenmu. A yi saurare lafiya.